Yana daga cikin abin da aka kirkiro a babin gawawwaki da makabartu, jam'un nasi da fi'ilil fida'i, tara mutane don yin fida'u, wa kuma bid'atun makruha. Wannan ma bid'a ce abin kyama a addini. Taurara shi ma an so can gaga in magana ke ban ranaku, rana uku ake zaman makoki, rana uku ake zama amsar gaisuwa ba a yi. Sannan nan a tara mutane fida'u, yanzu ya rasu sati ya dawo, sai ce to aje a yi fida'u. Malam ya ce ba a yi, bid'a. Ana fida'u ta 40, ana yin shekara. In mutum akwai hali gidansu kuma aka gano ba a musu waye ba 'yan gida a addini, duk shekara ta dawo sai an yi fida'u. Ma'anar fida'u fansar wanda ya mutu daga azaba zuwa rahama, shi ake shi wanga shi ake nufi da fida'u. Kai ko Allah shi kan mallan aikin kuma ai ya kare ta abin da kuke yi. Aikin ya kare ta abin. To kun zo kun yi fida'u ranar sati, da an kai kwana a gaban wata guda da kwana kuma kun ka dawo kun kai, to kenan wancan da aka tara kuncin kuɗin banza addu'a ba ta yi ba, da kun ka wuce ya sukuce ya koma wuta kenan. Da kun kai 40 kuma shekara ta da kun ka dawo kenan Allah bai amsa addu'a ku. To ba ku sani a bacin ya mana kuma shekara shikenan a ta tafiya sai ran da in muka ce babu shikenan kullum kun kai addu'a ba amsa, kuma mun ba mu gane ba mu bari. To a juya mana abin da wasu masu amsa addu'a, kai dai malam wani, malam da liman wani, Allah bai amsa addu'a. To Allah ku taimaka. Eh, kaga yayin addu'ar fidda'un ke sa a fito daga wuta, ran da kun kai na sati daga wanda sake da shi kenan an kwato shi daga azaba ya cikin rama ko kowa kai ya gani. Da ka dawo ran 40 sai Allah jikin mallam, to addu'a kuke nan bata amsa da kuka yi ta sati. Yanzu sai an sake ta 40 waccan babu ta. Eh, ta to gaskiya in dai waccan bata amsu ba, to wanda ma dai a bata kada kaya su tsaya bata dai mu yi haƙuri, za mu ci gaba da addu'a. To ina Allah ya sarki ya tsare. Malam ya ce wa fil madkhal, kamar ka ce wa mujaddadi ina ne aka samu wannan, ya ce magana ta zo a littafin madkhal. Ibn Hajar ya ce wa kadhalika yuhzaru mimma ahdathahu ba'dhum min fi'l tahlilati limautahu wa jam'ihim al-jam'a al-kathira lidhalik kama taqaddama fi ghayri. Malam ya ce wa kadhalik, haka dai abin yake yana cikin abubuwan da aka kirkiro a babin gawawaki da makabartu, abin da kai wa kadhalika, haka dai al'amari yake yuhzaru mimma ahdathahu ba'dhum, ana hana abin nan da wasu daga cikin mutane suka kirkiro min fi'ilin tahlilat, na aikata tahliloli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ta yi la ilaha illallah la ilaha, ko a cika ko kuma a rage, ba sai a cika. Min fi'ilin tahlilat, na yin hailaloli limautahum, wai saboda matattu su. A zo a yi la ilaha illallah a dubu, a zo a yi la ilaha illallah 110 kaza, don me? Saboda mataccen su. Wajen ihimul jam'al kathir lidhalik, da kuma tara mutane masu yawa wai don a zo a yi wannan tahlilat ne. Kama ta kaddama fi gairi, kamar yadda bayanin ya gabata a cikin wani wannan ranar fiddawa. Can ba ya gabata ba, in aka aje gawa aka sha sai an yi zikiri, sai an yi ta la ilaha illallah sannan a kwasa abu ya kai ga shine ya ce kamar da ya gabata cikin su. A nan ma suna yi. Ce fiddawa za a yi tahlili, don haka za a tara mutane. To yanzu ma an wuce tahlili kawai, addu'a ake, malam wani bismillah, malam wani bismillah, liman wani bismillah, ba haka ake ta yi. Allah ya tsare. Ya ce wa kad taqaddama abin nan zikru jahran wa jama'atan wa ma fi. Ya ce hakika a bayani na zikiri a bayyane da kuma tara mutane da irin abin da ke ciki ne na ba daidai ba ne, kad taqaddama, ai bayanin wannan ya gabata. Ba a tara mutane a ce a zo a yi zikiri kuma a daga murya ana yin zikiri, ce wannan ya gabata ba a yi. Mun ji wannan. In ta hama da zani, bayanin ya kare a littafin madara. To kaga can gari ma tahlili gaske zikirin da yake ta zuka an wuce tahlili, ba a yin tahlili, zama ake da ta addu'o'i, karanta Qur'ani, Liman wani bismillah, kawo alamtara, kawo ila quraishi, su ara aita lazi ayi a kare da kad ja'akum, cewa da wani bismillah. Inna alaina kal kausara salli li rabbika wa inna jawbi ba ai Allah ya kamala biɗa. Allah ya tsare. Sai malam ya ce abin nan wa yahtajuna ala fi'li dhalik bima haka ba'd shuyukhi min al-mutaakhirin annahu ra'a fi manamihi ba'da maut, abin nan ba'da mauta fi azabi. Kaji ya ce wa yahtajun ala fi'li dhalik, suna kafa hujja, suna kafa dalili akan wanga aiki da suke yi na a taro a yi fiddawo. Amma kaga fidda'u yanzu ya sha bamban da yanzu. Kaga domin tahlili la ilaha illallah da ake yanzu ko addu'o'i ake yi da karatun Qur'ani kuma da cin me, da cin abinci da kuma ba wa sun kai addu'a. Domin ko tahlili ya ka to kaga yanzu abin ma ya yi kamari ya wuce. Yace to abin da suke suna kafa dalili da wannan abin da suke yi shine bima aka ba abu shuyukh, saboda abin da wani cikin shehinai min al-mutaakhirin, shehinan da suke daga baya bayan nan ba cikin magabata suke ba, saboda abin da ya saboda abin da wani daga cikin shehinai na daga baya baya ya kaito, ma'ana ya ba da labari. Nabi annahu ra'a fi manamihi ba'da mauta fi azabi, ya ce kai ya gani ya yi mafarkin wasu daga cikin matattu suna cikin azaba. Fa zakara la ilaha illallah 70,000 marra, sai ya la ilaha illallah so 7,000. Summa ahda alahu, sannan sai ya yi kyautar la ilaha illallah kafa 7,000 gare su, ya yi kyautar ta gare su. Fara'ahu fi manamihi ba'da zalika fi hay'atin hasana, to sai ya ga wancan mutacce da ya gani karon farko a cikin mahalki da yana cikin yanayi mai kyau. Kaga yanzu ya ta cikin me? Ya ta cikin azaba. Fasa'alahu an zalik, sai wannan shehi ya tambaye ya ce, wani ya an kai karon farko na ya mafarki ka kana cikin azaba, sai na yi la ilaha illallah so 7,000, na ce na yi kyautar ta gare ka, sai na sake mafarkinka sai na ganka cikin yanayi mai kyau. Fa akhbarahu annahu ghufira lahu bi ihda'ihi lahu thawaba 70,000. Sai ce ai an gafarta min zunubaina saboda kyautar da ka bayar, kyautar ladar da ka bayar gare ni na la ilaha illallah ɗin nan 7,000 da kai. 7,000, 70, 7,000 ko 70, 70,000. Malam ya ce wa haza laysa fihi dalilun min wajhaini. Malam ya ce wagga magana ta wanga shehi babu dalili a cikin ta min wajhaini, kuma ta bangarori guda, ta fuskoki biyu. Yanzu mun ji hujjar da ake kaji asalin inda abin yake. Kaji. Wani ya yi mafarki ya ce kaza, kuma da ya la ilaha illallah kafa 70,000 ya basuwa, sai wani ya cikin azaba. To shine ma'anar fiddawo. Kaji an ce a taro a yi addu'a kaza, fiddawo za a samu wani cikin azaba. To malam ce kuma ba da dalili cikin wannan, ba a kawo hujja da wannan. Shi yasa kaji ma ba su bani, ba a bani wannan. Wasu ma ban kawo sai ko wannan ban sani. Illa kace kaza ce kai wuce ma ba a yi. Ai wannan akwai shi a musulunci. Ba a ganin liman wani da malam wani da malam wani duk ake yi. To mu wala ba mu taɓa jin wannan magana ba sai gare ku. Da dai haka kuke, yan sabon addini kuke. Na ku sabo malam. A na ku sabo ne, mu na mu kaga gashi cikin Ihya Sunna. An yaba. Ku ko na ku gashi cikin Ihya Sunna an kushe. Don haka na ku sabo, na ku sabo ba ne. Na ahli sunna shine asali. Wanda ba na ahli sunna ba shine sabo, shine bako. Allah ya tsare. To ga bangarora guda biyu da malam zai kawo na cewa ba a kawo dalili da wannan. Yace ahaduhuma, fuska ta farko, annahu manamu. Abinda ya gani a cikin kwana ne. Wal manamu la yatarattabu alaihi hukmun. Shi ko abin da kai annahu manamu, shi mai kwana ne. Eh, manamu. Wal manamu, shi kuma mai kwana, la yatarattabu, abin nan la yatarattabu alaihi hukmun. Babu wani hukunci da ake azawa, ake hukuntawa ga abin da mai kwana ya yi mafarki. Kaji abu na farko, ka riƙe wannan a Ihya Sunna. Don haka kada wani shehi ya zo ko ba wannan ba, ya tashi ɗaya ce ai ya yi mafarkin kaza, ai kaza, Allah ya fara mu Shehu karama, ai an ce kaza, ce kaza, shehi ya mafarkin kaza. Ba ai. Kaji a Ihya Sunna, mafarki, abin da mai kwana ya yi mafarki ba a hukunta shari'a musulunci, ba a tsara shari'a musulunci a kan shi ba. Musulunci ka kare Qur'ani ga sunna, Ga ijma'i na malamai, abin da duk baka gani nan ba ka gane shi bata. Ba a koma yanzu ba ma mutum da kwana ba, idon mutum biyu a cikin malami ya tumbatsa ya kai matsayin mujtahidi, bai kirkiro wani sabon abin da annabi da sahabbai ne musu bai cikin addini. Bale wanda yake ba wai mawalki yayi yaye yayan shedan ba yi wannan. Kaji abu da farko. Yawwa, annahu manamu. Abinda aka gani din ai cikin kwana ne, mai kwana ya mawalki. Wal manamu la yatarattabu alayhi hukmun, shi ko mai kwana ai hukunci ma baya mi baya hawa kan shi. Ita batun wai abinda kai mafarki cikin kwana a aza abin da gare shi. Kai kanka hukunci bai hanka duk abin da kai cikin kwana ka shura kayan da aka kawo gidan ku ajiya, bokicin zuma zube ko kaza ba a cewa a gida. Ya an kai kwana ya kai ya shura bokicin zuma ya zube. Mai kwana kake mai alƙalami. Cikin kwana kan zagewa ne, kan zagewa ne, ko addinin musulunci mutum ya zaga yana kwana. Ba a hukunci a kuci ba a cewa ya kwanta ne. Nan ne ake ɗauke alƙalami. Wanda ya haukace da wanda ya abin nan kwana da kuma wanda ya su abin da ƙaramin yaro, wa'annan duk sai suka falka suka faɗaka suka tashi. Kare to bale wai mai kwana a ce shi ko wai abin da ya gani ba a gina hukunci da shi ba a yi. Hukunci ma bai gudana kai ne, bale ma a gina hukunci da abin da ya gani cikin kwana. Shine malamin magana. Kaji fuska ta ɗaya. Wasani, fuska ta biyu daga cikin abin da ke nuna ba a kawa dalili, ba a yin hujja da wannan magana din, annahu yadda abin yake, inda ma fa'alaha abin nan wahdahu fi khassati nafsi. Shi in wanda ya mahalki wancan shehi fa'alaha wahda, shi dai wannan la ilaha illallah 70,000 shi dai shi ne annahu yadda al'amari yake, inna ma fa'alaha wahdahu fi khassati, shi ɗaya wannan tahlilin a keɓance fi khassati nafsi, keɓance shi ne bai tara kowa ba, shi ne zauna ya ta yi. Wa ahda lahu thawaba, bayan ya kare sai ya yi kyautar ladan la ilaha illallah kafa 70,000 ga wancan matacce nashi da ya mawarki yana cikin azaba. Walan yajma bi zalika nasa, bai tara mutane ba cewa a zo a yi fidda, kama ya abin nan, kama ya fa'aluna fi hadha zaman, kamar yadda ake aikatawa a wannan zamani mina shuhra na abin da ya bayyana ko kuma na taruwa. Mina shuhra, ko kace na bayyanar da abin ko kace na taro. Na bayyanar da mai taro wanda ake kowa na gani ga sunan ga masu fidda wannan sun zo, ko kace na bayyanar da taron da aka ga abin su kuma a shine mina shuhra. Na bayyanar da taron fidda'u ko kuma na taro a yi fidda'u, don da an taru sai ya zama bayyana, ko garkan gida ko cikin gida ko wani masallaci ko wani hili, to wanda ka bashi. Yawwa, to ka ji fuska ta biyu. Allah saka wa malamai da alkhairi. Katiba kuma za ka ga haka nan ba shi wanda fara ma bai tara kowa, shi dai ya ba da kyauta. To min faru yanzu aka tara mutane ko kuma a bayyanar da wannan taron da bayan ma tun farko an faɗa ma tukuna, shi mafarki ma mai mafarki ma babu hukunci, hukunci bai gudana kai ne tukuna, bale shi a yi gina hukunci da abin da ya yi ya yi mafarki. To sannan gashi shi ne ya yi kuma ya yi kyautar lada, ba yadda mutane ke aikata ba a wannan zamani na bayyanar da wannan taron fita a ko taruwa ko tara mutane. Hatta sara zalika indahum amran ma'mulan bihi, har ma wannan taron fidda'u ya zamo wani al'amari a wurinsu wanda yake ma'amulan bihi, wanda ma har sanarwa ake, ana sanarwa na aikata wannan abin, ana sanar da aikata wannan abin, ma'amulan, ana sanar da aikata shi daga al'amalu ne, sai an yi kuwa in za a aikata. Wani wuri akwai hali ma gidan rediyo ake, yadda kaga ana gaita ɗaura auren ake gayyata taron fidda'u, saboda su wannan familin suna da kuɗi. Don haka duk wani jibjejin malamin da kwaɗe ya yi mai yawa ana gayyata ta. Sai a gayyata duk wani jibjejin malami na bid'a da ya bunƙasa cikin bid'a ana gayyata shi. Duk wani jibjejin malamin da ya tara karatu bai gane ba takwali ne ana gayyata shi. Ka gani? Shi ne abin wanda gane abin da ke bi zai je ba zai tafi. Addu'a kan duk inda kake kawo mamaci addu'a ba ne. In dai musulmi ne kai addu'a za ta an gane. Ba sai an tara mutane ba, kowa ba aikin yi ne, kuma zuwa cinye mutane kayan su, kuma addu'a ba ta aiki. Allah ya tsare.
Malam ya ce wa amma law fa'ala dhalika ahadun fi khassati nafsihi wa ahda thawabahu liman yasha'u fala yumna. Malam ya ce amma da mutum zai yi addu'an nan shi kadai, da mutum zai aikata wannan shi dai, yayi addu'a ta yi ko yayi wani aikin alkhairi, to wa ahda thawabahu liman yasha'u, sai yayi kyautar ladan aikin da ya na alkhairi ga wanda ya ga dama cikin matattun shi, fala yumna, ce ba a hana wannan. Yace li annahu qad fa'ala abin nan khairan, domin wanda yayi wannan ya aikata aikin alkhairi. Da yanzu kai dai kai mamaci addu'a ba mai hana. Da yanzu kai dai babanka ya rasu ko mamarka ta rasu, ka zo na kai karatu Qur'ani shafi kaza ko hizo kaza ko ayoyi kaza, a ranka tun wajen karatu da niyyar Allah ya kai lada ga baba ko mama, Allah zai yi. Mun gane abin sosai? Shi ne abin da ba mutum yana yin kyautar aikin alkhairi shi ne lada zuwa ga mamaci idan mamata sun zama iyayen shi. Amma in ba iyaye ba ne, to iyaka addu'a da yake amfani. Kamar da annabi faɗa a hadisi, idza mata Ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Shi ake yi, za a yi addu'a, za su tafi. Wani aikin alkhairi da in yayi ya ce baban shi ko maman shi zai ita addu'a ta shafi kowane su. Amma aikin alkhairi bayan wani ya su kai wani abu kace lalata ta iyaye kadai, na wani bai zuwa. Wa Allah laysa lil insan illa ma sa'a. Dan adam bai da sakamakon komai sai abin da ya kai kawo aka ma'ana sai abin da ya aikata. Qur'ani. Don haka baba bai rasuwa, abin nan wani abokin ka bai rasuwa, ka tashi kai kiyamun da ka ce a kai lada ga wani, kai ko ai da abin da ya ba. Ba a yi. Ba a yi haka. Mata ba ta mutuwa, miji ya ce ya gina masallaci, lada ya ce wurin mata ta yi. Ba a yi. Miji bai mutuwa, mata ta ce ta gina makaranta, lada wurin mijinta. Ba a yi. Amma uba na rasuwa, ka gina babban makaranta ka ce wannan saboda mahaifi. Yayi za a yi ta bashi lada. Ka gina masallaci ka ce wannan mahaifi. Duk wanda ya zo aka yi masa karatu nan, aka yi sallah, aka karanta da mutanen Qur'ani, an kai bi, an kai tafsiri, an kai tahajjud, an kai tarawih, duk sai an haɗa ladan da duk suke samu, sai kuma a kai wa baban ko mama can. Mun gane abin sosai? To wannan shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ga cikin hadisi ne ya ce ƙarshe da ya ce awwalul musallam ya da'u awwalul musallam.
Eh, ya ce au eh da ula. Eh.
To ina nuna sai ya mishi addu'a na kuma na ji wasu na cewa wai ko aiki alherin yaro ne uban na samun lada.
Eh. Eh, shi ne na ƙara faɗi yanzu. Yanzu wannan hadisin na kawo shi saboda me? Saboda addu'a. Saboda a hadisin an san shi, shi da na faro ɗaya na ƙyale. Na farko sadaqatu jariya. Sannan au ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u. Mutum da rai ne yayi sadaka mai gudana. Ta yi komai amfanin ka duk sadakokin da ake yi, ka yi wadda abin da tafiya yake yi da ranka da bayan ka rasu za a ci gaba da tafiya. Yi ma addini hidima to shi ne da al'umma na addini, gina rijiya, gina ƙofar, a gyara wata hanya, a shuka wata itaciya za a sha inuwa ko 'ya'yan itacen kalinga ce kawai a taba mutane ne su wani su dinga kula a yi taba mutane. Ƙauye akwai matsalar kaza, babu wajen karatu ba, to za a gina ɗakin shan magani, ko kuma babu da kasuwa ƙwarai a garin mu, eh to zan gina mutane kasuwa. Duk abin da aka yi na kasuwanci na alheri a kasuwa za a baka. To irin wannan. Ko kuma ilimi na addini da mutum ya yaɗa ko ya zama sanadiyyar yaɗa shi, to za a samu lada. Da kai da wanda ya yaɗa za ka samu lada. Ko kuma ɗa na gari, wane ya rasu ya bar ɗa, kaga sai annabi ya sa sharadi ko nabi na gari, dan da ba na garin shi ba mutum addu'a yake yi. Ko sallah bai mutum yi, ko ya yi bai san da ake san da ake ba, ko ya tashi addu'a bai san da karɓar kora yake, ko ɗa na gari wanda ke yi ma uwa ko uba addu'a. Idan ɗa ya zama ba na gari ba an samu matsala. Don shi ne ka yi iyaye mana ka ga ɗayan sun samu tarbiyya islamiyya wallahi, maza da mata, musamman na farko farko su tsaya duk yadda za ka yi ka ɓanna ƙarfinka wajen addu'a da ya musu faɗa da bugu da haɗa su da mutanen kirki da kai su wurin kaza su samu tarbiyya. Saboda in sun ka tsayu wayanda za su biyo baya kannan su, ko ba ka da rai wanga sauti ya yi wanga ahlus sunna na da karatu kake ki iskanci ba kare miki ka faɗa dole ma ka bi.
To shine abin tunda tun daga ba su ka lalace matsala aka samu. Kanne ba su isa su yi musu magana. Sai in kanne kuɗi gare su. To ko shi akwai da kuɗin ba su aiki. To suka yi addu'a ana amsa. To hadisi na biyu wanda ke nuna in da yayi aiki abin nan zuwa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abin nan da abin da yake da mallaka mahaifi. Don me ya ce? Domin da min kasbi abu, domin ɗan yana cikin tsinfa aikin da uba ya yi ya samu. Don haka da abin da ɗa yake da wanda ya mallaka na mahaifi ne, to haka nan duk aikin alkhairin da ɗa ya yi, malamai suka ce to shi ma za a kai iyayen shi, don su suka tarbiyyantar da shi kan yayi kaza yayi kaza da sauransu. Albani ya kawo yana Ahkamul Jana'iz. Mun gane abin sosai? Yawwa. In ma kai ta aikin alkhairi baka ce a kai ma inna da baba ba, irin ladar da ake baka irin ta ake ba su. In ka ce a kai ma baba ko inna, to kai abin da kai baka da lada ko guda, za a kwashe duka a kai ma mama akan baba. Shi ke. In ka gina makaranta da ka ce wa ga mama, to mama da haka rasu haka za sai da makaranta ta wace an ka koro shi ta kuma ga zai. To amma in ka ƙyale ne kai kana samun lada, tana samun ita sanadiyyar zuwa ka duniya. Babanka shi ya sanadiyyar zuwa, shi ya yi ta ƙoƙarin ka je makaranta, ya kashe kuɗi nan, ya yi ma faɗa na a yi ma zai wata ran ya baka kashi, wata ran ya hana ka yawo da wani, ya ce ga wanda zaka yawo su, ya kai ka wajen malam wani, ya yi nan a dawo da ya kawo abinci, ya kawo magani, to zai samu alheri. Mun gane abin sosai? To shi ne. Allah ya ta. To wannan shi ne abin. Don haka kaga abin da malam ya faɗa haka yake, ka ji abin da ake mutum ya yi addu'a shi ɗai, sannan ya yi aikin alkhairi ne shi kaɗai, sai ya kyauta. Ita addu'a ta shafi kowa da musulmi, amma aikin alkhairi a ce lada ta tafi, to wannan iyaye ɗai. Ko aikin alkhairi lada ta rinka zuwa wa wani don kai kana aikin ƙwarai, in har iya abin nan iyayenka. Mun gane abin sosai? Iyayenka to abin zai tafi. Sai kuma wanda ya bar wani abu ne ilimi wanda yake amfanar da mutane na addini. To wannan duk abin da mutanen da ka karanta su ko kai musu fatawa ko kai musu huɗuba ko ka hana su kaza ko wa'azi ko nasiha, duk abin da sun kai na alkhairi lada za ta kai gare. Mun gane abin sosai? Yawwa. To yadda malami mai ilimi ko ɗalibi yake karantar da addini abin ya tafi, haka nan duk wanda ya sa hannu ya taimaka wurin ilimin nan a yaɗa shi ta kowace hanya, ko directly kai tsaye ko a fakaice, shi ma haka nan da shi da mai yaɗa ilimin tare suke kashe mu. Mun gane abin sosai? To shi ne. To wannan ba ƙaramin abin buƙata ba ne ɗan adam ya samu wannan ya amina su. Allah ya dace da mala ya ce.